So ki sabo, so yanayi mai sauyawa. Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa. So tsuntsu sabo bai saba ba, in zai tashi ba za ka sani ba. Zai yi wuya ai so ba ai kuka ba. Abin da ya faru samsam ban yi zato ba. Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa. Fari da baki launi na hankaka ne, ban ƙarya ba launi na soyayya ne. Dare yayi nisa amma ina nan zaune, na gaza barci so zuciya ta ƙone. Kunci zulmi da damuwa idanuna zubar ruwa, a dare sama yayi haɗuwa ga zuciya.
Duniyar don kai na bar ciki.
Ai ban yi tunanin har yanzu akwai maza irin ka a duniya ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda gaskiya kai abin hannunka bai rufe maka ido ba. Sannan kuma duk macen da ta yi sa'a ta same ka a matsayin miji, to ta gama morewa a duniya.
Allah sarki, gashi kuma yar uwarki ba ta da rabon arziki.
Aisha, ya yau ko gidan ma ba za ki shiga ba?
Dakata, ba wannan ne ya kani ba. Munafuka, kin je kina bin saurayina ko?
Wallahi ba.
Dakata, ba na son jin komai daga gare ki.
Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa. Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa.
Tsuntsun so ki sabo. Tsuntsun so ki sabo. So yanayi mai sauyawa. A yau ne na gayyana ƙawata zan madadina, ita ce ta maye gurbina, masoyi ka ci amana, raɗaɗin so ya fi garwashi, ya ƙone dukkan sashi. Zuciya tana kuka, idaniya tana kwara. Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa. Tsuntsun so ki sabo, so yanayi mai sauyawa.
Babana ya watso min kaya na, ya ce sai na bar mai gidansa.
Ni za ki wa rashin mutunci? Ni za ki wa rashin mutunci a gidan nan?
Allah dan annabi baba kai haƙuri. Allah dan annabi kai haƙuri, wallahi sharrin shedan ne.
Ni ki kalli tsabar ido na ki ce da ni sharrin shaidan, ki ce da ni kaddara. Sau nawa ne miki magana akan mun samari da kike baki ji magana ta ba. Sai da zaki mun iskanci a gida. To bari in ga miki, gwara in kashe ki in yaso in kika bar duniya.
Ba malam ya dai. Lafiya ka riƙa dukan yarinya haka, laifin mai tema haka dan Allah da annabi?
In ka ji laifin da ta kai ma za ka tani in kashe ta.
Dan a La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Ciki ta je ta yau.
Amma dai ko me te hannunka ai baya riɓewa ka yanke kayar.
Ba fa irin wannan hannun ba ne, irin wannan hannun gwara in daddatse shi sau dubu ma rabu da shi.
Ba ai haka ba. To Allah kai haƙuri, laifi dai ta riga ta aikata, kaddara ce. Kai haƙuri kai mata afuwa.
To na ji, na haƙura, amma dai ba za ta zauna a gidana ba, tafi can inda ta iskancin ta je ta haife ɗan iskan ta can.
Tana da inda yafi gidan.
Tana da shi.
Yarka ce fa ba.
Tana da shi, na ji, tana da shi. Malam, ka saurara mun, ta tafi can dai.
To Allah kai haƙuri.
Ka ƙyale ni ma. Ina za ta?
Tashi, tashi. A zan kai ta gurin Hajiya mana, in ka huce sai a dawo da ita tashi.
Hajiyarka?
Eh.
To Allah bari gaya maka, ba za ta zauna a gidana ba, ba kuma za ta zauna a gidanka ba. Amma dai tunda yanzu ka ɗauke ta ka nuna kafi ni ƙaunar ta kenan. Kai ma kana son A ta zauna a gidan, ina zuwa.
Kai ma ɗin za ta dawo gidan.
Ai ba za ta zauna mun a gida ba, kai ta zauna a gidan. Ina zuwa da raguwa. Saboda ɗebo ruwan wanka ba, in an haifi jariri kuma saboda dafa jariri ruwan wanka gashi nan. To, kalas. Aje.
Ke ɗauka wannan ba, bari zan ɗauka miki wannan ba za ki iya ba. Allah ya sauke.
Kar dai ka zagen ka je ka kawai, kar ka kan bakan magana ku.
Za mu dawo da ita insha Allah.
Guda ina? Kai ba ka da halin da ta yi ba, shikenan ku je ku karata. Tafi. Hey. Yishi! A ko ta ƙofar gidan nan na ƙara ganin kin shige ki sai dai maganin ki.
Ka ji abin da ya faru, daga nan na fatsama duniya.
Wannan gurin da bai da kyau, wanda wani ya zo ma zai iya kakkalla miki mari ya ɗauke yan kayanki ko kuma ya miki fyaɗe. Me ya faru?
Babana ne ya kore ni.
To, ai ni ina neman irin ku dama. Kin ga sunana Magajiya. Ina da gida, in dai ba za ki damu ba kina iya bi na mu je gidanmu ki ɗan raba ki zauna. Kin yadda?
Eh, na yadda.
Sai dai fa gidana ina da 'yan mata iri irin ku suna da yawa. Kuma akwai maza da suke nan neman iri irin ki haka. Tashi mu ga dirin. Je ba. Kuma da ganin ki zaki hau network. Zan samu kuɗi. Wallahi mu je. Dakata, a je kayan. Bari in gaya miki, kada in ɗauke ki in kai ki. Idan ki ya buɗe ki ga maza. Su buɗe miki ido. Ki zo ki maida ni yar iska din zan masifan ɓata miki rai din ba ni da mutunci na gaya miki.
In dai dan tani ne Hajiya baki da wata matsala, ko me kika ce in yi zan yi wallahi.
Wallahi in kika yi
Saboda yanda nake a yanzu ko me kika ce in yi babu abin da ba zan iya yi ba wallahi.
Da nake neman irin ku samu na ƙara komada.
Na manta da gida, na manta da kowa. Shine takaitaccen labari na wannan.
Ke kuma ya sunanki?
Sunana Maryam a gida. Kan na fito bariki ta yanka min suna Nadiya.
Yanzu ke dan Allah ba za ki dubi darajar da Allah ya miki ba? Da suturar da Allah Ubangiji ya rufa miki da shi? Da tsarinki da mutuncinki? Ki rasa abin da kike sha'awar yi illa bariki? Ki ji fa sunanki Maryam, babban suna. Yanzu Maryam, menene abin da kika gani a cikin wannan ƙazamar sana'ar da ta baki sha'awa har kike sha'awar ki zauna a cikinta?
Mahaifina ne mai tsananin son abin duniya. Hakan ya sa shi ya ƙwallafa ransa sai na auri wani attajirin mai kuɗi a unguwarmu. Dare ɗaya aura min shi. Daren farko ni kuma zuciyata tana cike da ƙwarin gwiwar in kashe sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amarya ta ango. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Amarya ban gane ba.
Ba na son ka.
Eh?
Ba na son ka. Ka sani iyayena ne suka mun dole ko? Saboda su ci arziki.
To amma ai ya halatta amarya.
To ba na son ka.
Ba amarya.
Tun daga nan sai na shigo bariki. Haji a rayuwa.
Amma kin yi kuskure.
Babban kuskure. Mahaifi mahaifi ne, ya fi ƙarfin komai, domin baki san irin inda a ce za ki biya shi, baki isa ki biya shi wahalar da ya sha akan ki ba lokacin da kina karama, tun daga lokacin da aka haife ki. A matsayin mu na maza mun san wahalhalun da suke kanmu akan ku mata, kuma wahalar da ya sha akan ki baki isa ki biya shi ba. Bai kamata ki saurin yanke wannan hukuncin ba. Yana da wa ko ƙane ko wani babba ko wani wanda zaki iya zuwa ki kai masa kukanki a gunsa. Me dalilin da baki je baki yanke wannan hukunci, kika zaɓi wannan ƙazamar sana'ar ta zama ita ce abin da zaki ciki sha? Yanzu gashi zaki kasance a wulaƙance. Ban ji daɗin haka ba ko kaɗan. Look at you, look at you. It's unfortunate, unfortunately. Ke, yaya sunanki?
Sunana Ajagayo.
A Jagayo. Ya sunanki? Ina magana kina wani tsaron baki. A Jagayu. Ki ga mun asalin sunanki nake so in sani, asalin sunanki, ba a Jagayu ba. Wannan sunan banza ne, ba sunan da aka yanka miki rago da shi bane.
Sunana Zainab.
Ka ci ba. Suna mai daraja, suna mai ni'ima. Zainab, meye dalilin da kika zaɓi wannan sana'ar bariki ta zama ita ce cinki da shanki? Kina ganin halak kike ci? Me dalili?
Tun bayan rasuwar mahaifinmu ba yadda za mu yi, babu mai taimaka mana. Shi yasa na faɗa cikin wannan harkar kuma na haɗu da waɗannan ƙawaye.
Magajiya. Magajiya.
Ka ga ranka ya daɗe. Ka ga shekaru sun hau min. Ni yanzu wa'annan yaran su suke taimaka min da na abinci. Idan suka je suka kawo kwastomomi, sai a ɗan san min na kashewa. Ta yaya zan yi in kore su? Tunda ni yanzu ba wani da zai kalle ni sunsuna. Ai kaga su ne kasuwancin ke kansu. Saboda haka ba fa zan iya koran su ba.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ki sani, wannan sana'a da kike yi ba sana'a ce halattacciya ba. Kuma zan gaya miki, idan har ba za ki canja sana'a ba, gaskiya za mu yi reporting ɗinki, mu haɗa ki da human rights wanda za su ɗauki hukunci a kanki, domin wannan shi ake kira child abuse. Child abuse. Kuma idan har kika sake kika ce hannunsu, ina mai tabbatar miki da cewa wallahi sai kin ƙara raguwar rayuwa ki gaba ki ɗaya a prison. In kuma kake bukata, to yanzu za mu shigar da petition.
A'a, ranka ya daɗe. Ai wannan magana ne na sasanci. Kar ka manta fa ni fa na zo beli ne. Magana ce na sasanci, kai tsakanina da kai ba haka. Kuma ka fi saba taimaka min a wannan abu a harkar. To kuma ina ne ba a cin arzikin, ci arzikin mana na yau dai ɗaya.
To gaskiya zan gaya miki, idan har kina buƙatar ci gaba da taimaka miki, ki zo ki nemo ta alfarma ne miki. To gaskiya ba da irin waɗannan ƙananan ƙananan yaran ba, ba da irin waɗannan ƙananan ƙananan yaran under age, under age ba zai yiwu ba. Idan za ku yi harkar ku ta barki, ku nemi daidai ku, amma waɗannan sun yi ƙanana, ni ba zan ba da dama ba. Wannan shine zan baki su, amma gaskiya kan ƙara ganin su. Idan kuma na ji na kamo su, zan sa a yi gaba da su kotu, za ka yi kai tsaye. Ofisa.
Sa.
Ka ba su kayan su gaba ki da su rubuta takarda, su sa hannu gaba ɗaya.
Ok, sir. Eh.
Shi
Godiya nake. Allah saka da alheri.